Da muka ambata. Shi yasa son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama farilla ne, wajibi ne, wani rukuni ne wajibi a cikin addini, kai sharaɗi ne ma na imani. Ba za ka iya zama mumini da Allah ba ba tare da kana son manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mas'ala akan son manzan Allah ba mas'ala ce ma ta khilafa ba, ba mas'ala ce ma ta saɓani ba, don ba yanda za a yi ka zama musulmi, ka zama muminin kirki da Allah ba tare da kaso manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Magana tana a yaya za a so manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da me za a so manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Allah da ya ce a so manzan Allah, da me ya ce a so manzan Allah? Nan ne maganan take, nan ne maganan take. Wasu sun gane, wa'yansu kuma suna akan hanyar ganewa, wasu kuma ba sa ma son ganewa. Allah ya ganar da mu. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Suratu Ali Imran aya ta 31, Allah ya ce, ka gaya musu ya Rasulullah, in kuntum tuhibbuna Allah, in lallai kuna son Allah so na gaskiya kamar yadda kuke rayawa a baka kullum, to ga sharadi shine fattabi'uni, ku bini. Bina shine sharaɗin son Allah. Bin manzan Allah shine sharaɗin son Allah. To me ake ce ma ka bi mutum? Ka bi mutum shine ka tasirantu da shi wajen yin aiki da karantarwansa, wajen yi masa biyayya akan abin da ya ce ka yi da kuma nisantar abin da ya ce kar ka bari. Kai daga yanayinka ana ganinka, in an san shi wanda kake son nan, ana ganinka za a tuna masoyinka, saboda biyayyan da kake masa, saboda kwaikwayon da kake yi da shi, kuma saboda tasirantuwa da kake yi da irin ɗabi'unsa da duk abin da ya shafe shi. Don haka bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba abu ne da ake rayawa a baka kaɗai ba. A'a, za a gan shi ne a cikin rayuwar mutum, za a gan shi ne a cikin addinin mutum, za a gan shi ne a cikin ibadodinka da kake yi na bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin a farkon bayanin mu mun ce Allah ya aiko manzan Allah, ya zaɓe shi don ya zama mai ba da shaida a kanmu. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, Allah ya ce litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ba za ku gushe daga gaban Allah ran tashin alƙiyama ba a matsayinku na masoya Allah, waɗanda kuka bauta wa Allah akan abin da Allah ya ce ku bauta masa da shi, she manzan Allah ya zo ya tsaya ya muku shaida tukuna akan abin da kuka bi Allah da shi, kamin Allah ya karɓa kuma ya baku aljanna. Ashe in baka bi manzan Allah ba a nan duniya, baka yi kwaikwayo da shi ba, baka yi aiki da sunnansa ba, ta yaya manzan Allah zai yi maka shaida akan abin da ka saba masa a nan duniya? Ba zai yi ba. Kai haka Allah ya ambaci wa'yansu abubuwa guda takwas don ya nuna mana tsananin wajabcin son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tsananin wajabcin nuna ƙauna da tasirantuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk abubuwan da ke kewaye da mu duniya abubuwa ne guda takwas. Na farko, uwayenmu. Na biyu, ‘ya'yanmu. Na uku, ‘yan uwanmu. Na huɗu, matattakinmu. Na biyar, danginmu da waɗanda suke kewaye da mu. Na shida, dukiyarmu. Na bakwai, kasuwancinmu. Na takwas, gidaddajin da muke ginawa don mu zauna a ciki. Shi Allah ya jero waɗannan ababen guda takwas, ya ce ƙul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha. Shi ya ce waɗannan ababen guda takwas in suka zamo ahabba ilaikum min Allah, sun fi soyuwa a wajen ku fiye da Allah, wa rasulihi, da manzon shi, wa jihadin fi sabilihi, da kuma jihadi don ɗaukaka addininsa. Shi ya ce to fatarabbasu, ku tsaya ku jira, hatta ya'ti Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. A ƙarshe shi ya ce wallahu la yahdi al fasiqin, Allah baya shiryar da mutane fasikai. Al-Imam Al-Qadi Iyad rahmatullahi alaihi ya ce wannan ya isa tsananin rabo da kuma tunatarwa da dalili da hujja akan ilzamin soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma wajabcin farlancin nuna ƙauna da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ga duk wani musulmi ko kuma mumini, da kuma haɗarin guje ma yin haka, da kuma cancantan wannan soyayyar da ƙaunar Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa alihi wa sallam. Domin Allah maɗaukakin sarki ya ƙwanƙwashe duk wanda ya zamo da dukiyarsa da iyalansa da 'ya'yansa da duk abubuwan nan da muka ambata guda takwas, Allah ya ce in su ne suka fi soyuwa a wajen mutum fiye da Allah da manzon shi, shi Allah ya ce to su tsaya su jira. Shi ya ce su tsaya su jira hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa. A ƙarshen aya shi Allah ya fasikantar da su, ya ce wallahu la yahdi alqaumal fasiqin, Allah bai shiryar da mutane fasikai. Ashe duk wanda ya zaɓi son wani abu daga cikin guda takwas kin nan akan son Allah ko akan son manzon Allah, ƙarshen aya shi Allah ta'ala ya ce fasiki ne. Allah ya tsare mu. Sannan ‘yan uwa masu albarka, hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari. Wata rana manzon Allah yana zaune yana riƙe da hannun Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar tsananin son da yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce ya Rasulullah, abinda nake ji a raina, kai ne mafi soyuwa a wajena ya Rasulullah fiye da rayuwata. Shi ce kai ne mafi soyuwa a wajena. Shi ce illa min nafsi, shi dai raina kawai, zan iya bayar da komai akan ka ya Rasulullah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ina rantsuwa da wanda raina yake a tafin hannunsa ya kai Umar, wallahi ba za ka zama masoyina na gaskiya ba shi lokacin da ka ji a ranka cewar ka fi so na fiye da kanka. Umar shi sake dawowa ya ce ya Rasulallah, yanzu kam wallahi kai ne mafi soyuwa a wajena fiye ma da rayuwata. Sannan Annabi.